Mu koma tsangaya al'ummata, sabon shiri don farfado da karatun allo. A ƙarƙashin BESDA ita ke hidimtawa, mu yo karatun Ƙur'ani cikin haske. Mu koma tsangaya al'ummata, sabon shiri don farfado da karatun allo. A ƙarƙashin BESDA ita ke hidimtawa, mu yo karatun Ƙur'ani cikin haske. Mu koma tsangaya. Ina kira al'umma sai ku saurara, ganan shiri sabo yanzu an fara. Sashin karatun allo an yi yau gyara, tsangayin mu gaba ɗaya sun daina yin ƙara. A ɓangaren malamai har da 'yan yara za a ba su.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barka da sake kasancewa tare da ni a cikin shirin Mu Koma Tsangaya. Masu iya magana na cewa kyan alkawari cikawa. Kamar yadda muka yi muku alkawarin za mu kawo muku ci gaban shirin Mu Koma Tsangaya domin ganin wasu muhimman abubuwa game da makarantar allo waɗanda wasu mu ko kuma masu tasowa ba su san ma'anarsu ba ko ba su san inda suka faro ba. Kamar yadda muka nuna muku na baya ko kuma kamar yadda muka nuna muku na makon da ya gabata. A wannan karon za mu ci gaba da kawo muku shirin Mu Koma Tsangaya ne. Sai dai sai ku gyatta zama, ku zauna ku jiraye mu domin kallon wannan muhimmin shiri na Mu Koma Tsangaya. Sunana Usman Mu'azu, kamar kowane mako. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.
Ina kira al'umma sai ku saurara, ganan shiri sabo yanzu an fara. Sashin karatun allo an yi yau gyara, tsangayinmu gaba ɗaya sun daina yin ƙara. A ɓangaren malamai har.
Ni sunana Umar Salihu Mahmud. Ana min lakabi da ɗan malam ko kuma gwamna, gwamnan tilawa kenan. Wannan shine lakabin da ake kira na da shi, ko ka ce gwamna ɗan malam. Wannan shine gwamnan tilawa. Ma'anar tilawa shine karanta Alƙur'ani da tsari na biyawa da ka ba tare da takarda a hannunka ba, kamar yadda Allah ya babba da misalansu a cikin Alƙur'ani, faɗinsa cikin Suratul Baqara: alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bih. Wa'inda muka ba su littafi Alƙur'ani suke karanta shi gaskiya karantawa, irin wa'annan mutanen su ne suka yi imani da Alƙur'anin daidai yadda Annabi ya koyar ya karanta, kamar yadda aka ce iqra, ya ce ma ana biqarin, har aka koya masa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. To karantawar da ka wannan shine ma'anar tilawa. Shi darasu shine taruwar 'yan uwa almajirai a gaban malami alaramma ko gwani ko gangaram da za su kawo allunan su, kowa ya rubuta, sawa'un wanda suka fara satu ne, ma'ana wanda suka rubutuwa daga ko kuma wanda kwafa suka yi a takarda, su kawo shi dai gaban shi gwani ko alaramma ko mahiru ko gangaram wanda zai gyara wannan allon nasu, a karanta musu su ji yadda yake. Ko da ka karanto ba daidai ba, an maka darasu, an biya ma ka biya, shine darasu, biyawa tsakanin juna. Wannan shine ya tadarasu na bainahum. Shi kuma satu ya ta'allaka ne ga mutanen da suka samu hadda ta Alƙur'ani, ba sa buƙatar kallon takarda, sun kiyaye bakin Alƙur'ani, sun kiyaye wasalinsa. To duk da haka su ba su da buƙatar su ɗauki takarda su ƙofa su kawo wajen malami. Kawai za su zauna ne ana kallon su ko kuma ba a kallon su, ko a ɗakin mutum, ba zuwa zai dinga leƙe yana karantowa ba, da ka zai karanto. Sawa'un ka ɗauki ko rubu za ka dinga yi satun ka rubu rubu kake, ko kuma nusu nusu, ko izifi izifi. Wani ma za ka ga mai himma yana iya rubuta izifi 2, izifi 3, izifi 4, izifi 5. To wayanda sun riga sun sheƙe kenan, wanda su ake kawai a tara karatun a bushe. Mutum ya laƙanci baƙi na Alƙur'ani, ya laƙanci wasali na Alƙur'ani, ya kiyaye kurinsa, ya kiyaye kumsa, su meram su ma'idi, ya kiyaye wannan. Kwami shine mutum ya samu waje da zai jingina allansa, sawon jikin gargari ne ko jikin bishiya ko wani abu, ya dinga dukan allansa yana kwama har sai ya kiyaye komai, yana kallonsa yana kwama shi. Wannan shine kwami. Ma'anar buna a taƙaice shine mutumin da rayuwarsa ta ƙare cikin nazari na Alƙur'ani, wanda ya ƙarar da rayuwarsa a cikin nazari na Alƙur'ani. Shi buna wani zaɓi ne na Allah da Allah yake yi a cikin mutane, a su kansu almajiran ikhtiyari ne, ma'ana zaɓi ne na Allah. Duk himmarka idan Allah bai zaɓe ka ba, kai saka zama buna ba, saboda kana ganin wani aikinsa ba irin naka ba ne. In aka ce buna, buna zai iya zama a yanzu a nan tun kurkuru ya saukar tilawa, sannan a bashi takara ya yi saukarta, kaga ya samu sauka biyu kenan, wanda wani ba zai iya wannan ba ko da kuɗi ka haɗa shi. Sannan da daddare yana da wani lazimi nasa da zai yi, kawai rayuwarsa kullum ko tafiya yake karatun Alƙur'ani yake, me yake, ko wani wajen zai shiga karatun Alƙur'ani yake. Akwai bunaye da yawa, kamar yanzu muna babba Wajen babban malamin mu shi ma Buna Dalha, wanda duk wanda ya san tarihinsa ya san tarihinsa a bunanci. Ba ruwansa da mu'amala da mutane. An taɓa wata ƙadiyya ma sanda suna Potiskum, ana ba mu labari dan ba mu zo duniyar ba. An kama su haka, yan uwa, an zo kama almajirai, amma shi a cikin mota yan sanda ma ga allansa kawai komawa yake, ba ruwansa da ma kama su haka, kawai shi bunancinsa yake. Wannan shine buna wanda rayuwarsa ta kare kawai cikin Qur'ani. Shi iskali shine dan waje da mutum zai keɓance ba cikin tsangaya ba, ko gefe yayi wa kansa, ya je ya zauna ya keɓantu yana karatunsa na Alƙur'ani. Ofishi na tsangaya. Gargari shine kamar yadda muke gani a gefe, wannan itace da aka kewaye da kuma wuta da ake kunna a cikin dare domin a tashi yan uwa in an yi tashe, a dinga kewayawa domin kar a samu ɗiba na bacci, ana kewaya yan uwa ana ta karatu, shine gargari. Biyawa shine ka ɗauki allonka in ka yi rubutu. Kaga shi wannan ya sha bamban da kwamawa. Biyawa kawai ka biya ko ɗaya ko biyu, ka biya kenan, ka biya allonka kafin ka kawo amma da rasu, wannan shine biyawa. Tukuri shine keɓantuwa ta wasu bayan Allah da suka samu karatu domin ƙarfafa tilawar ta Alƙur'ani, domin duk karatun da ka ga yayi ƙarfi to ya samu, kamar yadda Annabi ya faɗa, almuminu wal mu'minu kal bunyan, mumini da ɗan uwansa mumini kamar gini ne, shuddu ba'duhu ba'dan, sashin sa yana gina sashi. Idan ka haddace Alƙur'ani, na haddace Alƙur'ani, wannan ya haddace Alƙur'ani, to sai mu zaɓa wa kanmu mu kafa tukuri, ko izifi 5 ne, ko izifi 6 ne, ko izifi 10 ne, ya kasance dai kullum za mu zauna, kowa na baya nan akwai wani wanda su zauna a yi wannan tukurin, abin da bai kai sauka ta Alƙur'ani ba, wani juzu'i ɓangare kenan na Alƙur'ani. Wannan shine tukuri tsakanin yan uwa da ake.
Ina kira al'umma sai ku saurara, ganan shiri sabo yanzu an fara. Sashin karatun allo an yi yau gyara, tsangayinmu gaba ɗaya sun daina yin ƙara a ɓangaren
Da kuma ta je ka dawo a makarantar boko. A lokutan karatu a makarantar allo, ana yi ne kusan sau 5 a kowace rana. Ana fara zama ƙarshen dare dab da sallar asuba, wato kamar ƙarfe 4 kenan a yanzu. Ana cikin wannan karatu ake tashi a je a yi sallar asuba, sannan a dawo a ci gaba da karatu har zuwa wayewar gari. Idan gari ya waye kuma sai a ɗumama guntun tuwon da ya kwana a ci, wannan tuwo shi ake kira da gajala. Lokaci na biyu kuma shine da hantsi, sai kuma a tafi wajen gari a shiga cikin iskali. Ɗaki ne da ake yinsa a wajen gari da ciyawa ko kuma kara, ko kuma a zauna a gindin bishiya a saka allo a gaba ana ta yin muraja'a. Wannan lokaci yakan zarce har zuwa tsakiyar rana, daga nan ne kuma a tafi hutu idan rana ta zo tsakiya. A cikin wannan hutu da ake tafiya, akan tafi neman abinci ne, idan kuma akwai abincin sai a ɗauko shi a ci. Lokaci na uku kuma shine bayan sallan azahar, idan aka yi sallan azahar sai kuma a sake zama. Wannan lokaci yakan zo har zuwa kusan faɗuwar rana. Shi ma wannan lokaci ana cikin karatu ake tashi a je a yi sallar la'asar, sai kuma bayan sallan magariba. Ana idar da sallan magariba ake zama na ɗan gajeren lokaci kafin sallar isha. Idan aka kwatanta a wannan zamani, tsawon wannan karatu baya wuce rabin awa. Wannan kuma shi ake kira karatun magariba. Sai kuma bayan sallar isha. Akan zauna wannan karatun ne bayan sallar isha har izuwa 1 bisa ukun dare na farko. Wannan karatu shi wasu ke kira da jadare. Sai dai akan samu wasu ma su zarce da karatun ba sa barci. Waɗannan mutane su ake kira da bunaye ko kuma buna. Sannan kuma duk wanda bacci ya rinjaye shi, ko da ba a kai lokacin tashi ba, yakan tashi ya je ya yi karatun. Waɗannan matakai guda biyar su ne abin da aka sani game da lokutan karatu a makarantar allo na asali. Hakanan ƙolo da titiɓiri ba su cika yin jadare ba. Akwai matakai na aji-aji a makarantar allo na tsangaya kamar haka: ƙolo, titiɓiri, gardi, alaramma, gwani da kuma gangaren kafi gwani. A tsari kuwa sanannen abu shi aka fi sani a unguwa guda da ake kira tsangaya, wacce nan ce cibiyar karatun Alkur'ani. Da zuwan tsarin BESDA Gombe, Alhaji Abubakar Inuwa Kari ya yi wa al'ummar jihar Gombe ƙarin haske game da shigo da kyakkyawan tsarin, kuma ya yi kira da ba da tabbacin samar da ingantaccen ilimi ta hanyar wannan tsari.
To, alhamdulillahi, wannan tsari ne mai muhimmanci wanda ba gwamnati kaɗai ba, al'umma gaba ɗaya ya kamata Mu haɗu mu mara ma wannan tsari goyon baya don mu 'ya'yanmu duka mu saka su a makaranta. Saboda haka wannan tsari mai ɗorewa ne insha Allahu, kuma za a daɗa sa himma a ciki, musamman mu a jihar Gombe. Wannan yanzu za a samu a karantar da su, a koyar da su, su samu abin da muke cewa basics ɗin. Daga nan za a ɗauke su a shigar da su makarantu na yau da kullum, wato primary school. Daga nan sun shiga tsarin karatu da muke da shi na gwamnati na ƙasa baki ɗaya. Saboda haka da an sun gama wannan tsari na ɗan wannan lokaci ƙanƙani, za su shiga makarantu wanda suke normal primary schools. To alhamdulillah, yanzu dai mu musamman a jihar Gombe mun ɗauki wani tsari da ake bi gida-gida, sako-sako, ana tantance wayannan yara. An aka gama wannan tantancewan shine za a ɗauke su a shigar da su makarantu. Wannan abu muna bi gida-gida, anguwa-anguwa, gunduma-gunduma. Saboda haka tsari ne da kuma za mu ci gaba da tafiyar da shi har mu samu duk wayannan yaran mu samu shigar da su cikin makarantu insha Allah.
Harji wani ilimi ne na musamman a ɓangaren karatun tsangaya. Ana amfani da shi ne ta hanyar lissafi, lissafa wasu kalmomi ko kuma adadin wasu haruffa, ko kuma adadin wasu haruffa da suke da kamanni iri ɗaya a cikin Alƙur'ani, kamar yadda gwani Malam Aliyu Ahmad Harun daga tsangayan harji ta Rijiyar Zaki a jihar Kano ya shaida mana.
Harji a Hausance kawai kamar fitarwa, fitarwa shine harji ai. Abin da suke da kamanni a cikin Ƙur'ani ko adadinsa ko wasu kalmomi nasa, a cire a tabbatar da wannan guda nawa ne, a riƙe su a ce nawa ne, shine ake ce masu. To mu kawai muke ce masa harji wannan. In aka fitar da wani abu ya ba da amfani, to shine gaba ɗaya ake ce masa harji. Misali, kafin a farkon kana neman tilawa, in ta ƙasa ka fara, surori suna daga cikin ƙalubale na ɗaya cewa sura kaza kaza aya kaza kaza aya kamsin wa ishiru na waye, tana wahalar da mutane. To bana mantawa a magana ta sura, ni kafin ma a ce wai an bani harjin sura, da na ga irin ƙalubalensu, da kaina na fifita da harjin kowace sura tun daga farko ma tukun, saboda wahalarsu. To da haka nan har a zo kaga lokacin ban fara wai rubutu da ka ba, bare in san can me, in san sadi, in san waye. To shine, to irin wannan abun shi ake ce ma harji. To lokacin da aka fara sato kuma ake buƙatar wa'annan, to sannan kuma muka tinkari wannan abubuwa fa gadan-gadan. Duk abin da ka tafi wajen tsangaya aka baka, aka ce maka wannan kaza, to in kana so ka zama kai ka san harji, ka san me, to duk abin da aka baka wajibinka ne in ka zo gida kai kuma kamar irin abin da ake cewa na yan Islamiyya lazim fil da ake cewa, wanda da ake cewa ka yi a gida. To dole in ka dawo dole ka yi ta nazarin wannan kalma a ina ɗaya take, a wannan a ina suke, wannan a ina suke. Kuma in ana neman harji, wanda yake neman harji aka ce maka yana ɗauko ta Ƙur'ani a yi takara, to gaskiyar lamari kamar ƙaramin mai neman harji ne. Neman harji ana neman shi ne da allo. Tun daga wajen rubutu a nan ne manyan wanda suka gabata a nan suke neman harji. To in kuma na haka ne, to sai ku haɗu da wasu ku riƙa yi da ka kawai, a gano wannan, a gano wannan, a gano wannan, shine ake yi. To shikenan, na ji za ka iya yi ma da takara ɗin. Idan ka yi da takara ɗin, to amma sai kawo mu wannan masu hange can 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 can. Dan kana zuwa ma ana duba za a ce can can can, kuma ba takaran yayi ba, ya gano maka a haɗa. To shine ake cewa. Bana mantawa kwanan nan wani gwani daga Adamawa ya gano, ya yi nazari, da yake yana nazari sosai, ya gano aluluwa masu dunƙule, masu dunƙule a kansu. Sai ya samu guda 20 ko uku ne. To yana kawowa, na ce, "A ban ga wane ba, ban ga wane, ban ga." Nan take dai na haɗa masa ya zama 30. A gani, kaga ba takaran ne ba. Kaga ba takaran ne ba. To saboda haka, to shine harji dai.
Akwai tsawatarwa matuƙa a makarantar allo, sannan akwai dokoki na musamman da ake gindayawa waɗanda suke karatu a makarantar allo, tun daga kan ƙolo, titiɓiri, gardi, alaramma, gwani da kuma gangaren. Waɗannan matakai, matakai ne daban-daban na shugabanci da kuma matakai ne na karatu, kamar yadda aka shaida mana a baya. Amma akwai matakan horaswa da ake ɗauka akan makarantar allo akan duk wanda ya saɓa wa tsari ko yake ƙoƙarin fanɗarewa. Matakan sun kama tun daga matakin yin nasiha, gargaɗi, Duka, tsarewa a ɗaki, saka mutum a turu, ƙauracewa, dakatarwa har izuwa matakin kora daga makarantar baki ɗaya. Waɗannan tsare-tsare ne na horaswa da kuma jan kunne ga ɗaliban da suke karatu a makarantar allo waɗanda ake kira da almajirai. Akwai sana'o'i da dama, musamman sana'o'in da aka fi a makarantu iri na tsangaya a al'adance. Yawancinsu waɗanda gardawa suke yi su ne ɗinkin hula, aikin gaban riga kamar kufta ko kuma babbar riga irin mai kwaɗo da linzami, rini, noma da kuma jima da dai sauran wasu sana'o'i da suka danganci na al'ada. Yanayin fara karatun na tsangaya yana farawa ne tun daga farfaru zuwa babbaƙu ko kuma abin da ya sawwaƙa.
Masu kallon mu, masu iya magana na cewa laifin daɗi ƙarewa. Duka duka abin da za ku iya samu kenan daga cikin shirin Mu Koma Tsangaya. Shirin da yake tattaunawa da masana, mahukunta da kuma masu faɗa aji da ma inda wannan asali na tsangaya ya faru da kuma wasu abubuwa da mutane ko suka manta ko kuma wasu mu ba su sani ba game da makarantar allo. Iya abin da za ku iya samu kenan a wannan mako, amma ina muku albishir da a wani mako idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani muhimmin al'amari, wato dangantakar bara da kuma karatun allo. Sai ku kasance tare da ni a wani makon ma. Sunana Usman Mu'azu. Ma'assalam.
Mu Koma Tsangaya al'ummata, sabon shiri don farfado da karatun allo. A ƙarƙashin BESDA ita ke hidimtawa, mu yo karatun ƙur'ani cikin haske. Mu Koma Tsangaya al'ummata, sabon shiri don farfado da karatun allo. A ƙarƙashin BESDA ita ke hidimtawa, mu yo karatun.